15 sai 'yan shekara 18 su ne za su zo su tare hanya ka biyo, su karɓe wayanka ko ka ba su ko su burma maka wuƙa su kashe ka su karɓi wayar. Haka fa ake yi fa, haka ake yi. Don haka ya zamanto duk yaron da ka gan shi yana iya ɗaukar makami ya saru wani ko yana iya yin kaza. Na rantse da Allah babu yaron da babansa haka Allah ya ɗauki ɗan ya bar shi. To yanzu ɗayan biyu ne dama, ko ka gyara idan kana matsayinka na mahaifi, ko kuma ran da ka je gaban Allah ka tsaya zai tambaye ka wannan yaron, dan shi Allah ba haka ya baka ba. Dan Allah ko akwai yaron da sanda zai fito duniya daga cikin mamarsa ya fito da makami ya zo da shi duniya? Akwai yadda aka ya fara ɗaukan makamin a nan, kuma dole in ka je gaban Allah zai tsayar da kai ya maka bayanin yadda aka yi. Sana abu na ƙarshe, kun ga wannan lalacewar da muke ciki, wallahi tana da alaƙa da sakamakonta hatta irin nau'in shugabannin da muke samu yanzu. Yanzu makabarta za a zo yanzu, kafin a tashi da makabarta sai ka ji ana cewa jama'a kowa ya kula da aljihunsa. Ba haka ake yi ba? Kowa ya kula da me? Da aljihunsa. Saboda ana ƙoƙarin a saka wani kabari, wani kuma yana ƙoƙarin shi kuma me zai samu aljihunsa. Annabi cewa yana hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu ku zo, saboda zuwanta zai tunatar da ku lahira. Wanda ya zo makabarta ya ga ana saka wani a cikin kabari, shi kuma ya sa hannu ya ɗauki kayan wani, wata aya ko hadisi zaka ja a duniya ka mai wa'azi? Babu. So saboda haka sai ya zamanto mu kanmu mun zama lalatattu lamba ta ɗaya, sai kuma muna neman shugabanni mutanen kirki lamba ta ɗaya. Sunnar Allah ba za ta iya karɓar wannan a doron ƙasa ba. Da haka kiran da nake zuwa ga iyaye, lokaci ya yi wannan mentalitin da ake da shi, ka haifi ɗa, ka kwanta da mace, ka zuba mata mani, ka ji daɗi, kuma kana jiran wani ne zai ɗaukan ma nauyin ɗanka. Wallahi wannan lokacin ya wuce. Da haka duk wanda yake da ɗa, mace ne shi ko namiji, sanda zai zo duniya shi Allah lafiya lau ya ɗauki ɗan ya baka, kuma za ka je gaban shi za ka tsaya, kuma zai tambaye ka amanar ɗan. Da yawa daga cikin iyaye yanzu kun san cewa waɗannan matasan da kuke ganin su ba su ma ɗauka cewa idan suka haifi ɗa suka kawo shi duniya ba ɗan yana da haƙƙi a kansu. Bayan ko idan kana da ɗa, haƙƙin ɗanka in kuka je gaban Allah kuka tsaya, kai baban shi, sai Allah ya fara tambayar ɗanka, sai ya fara tambayar ka haƙƙin ɗanka da ke kanka kafin ya tambayi ɗanka akan haƙƙinka. Amma da yawa ba su sani ba. Saboda haka wannan matashi ne ya rasu, muna roƙon Allah ya ji kansa. Kuma kamar yadda muka sha yin bayani, sunnar addu'a a makabarta idan an zo ba a ce dole kowa sai yayi da Larabci ba. Da haka mu wa'annan matasan duk yadda suka zama namu ne, roƙon Allah muke, Allah ka shirya mana su wanda suka karkace, Allah ka dawo mana da su kan hanya. Da haka wannan shine mu fatan da muke musu. Da haka shi yasa duk wanda ya karkace a cikin su muna roƙon Allah ka dawo mana da shi kan hanya. Matashin da kuma dama yana kan hanya, to muna roƙon masa Allah sabati, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi akan hanya. Da haka kowa sai ya kalli alƙibla, ya yi salati ga Annabi Muhammad, ya yi addu'a. In baka iya ba da Hausa, da Larabci ka yi da Hausa, cewa Allah ya ji kansa, Allah ka yi masa rahama gwargwadon lokacin da kake da shi na addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta.